Yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi liking. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, zai riƙa zuwa muku kai tsaye.
Ya zama mai gidana na farko a wannan masana'anta, wato Yakubu Lere. Lokacin ne fina-finan shi, gaskiya akwai fina-finan shi da na yi wanda akwai waƙoƙi na a ciki, irin su Raɓashi Raɓashi amma Raɓarɓashin Ƙauna, akwai irin su Jigida Girgiza Mini Jigida, duk irin waɗannan waƙoƙi. Na yi waƙoƙi da dama na fina-finai. So amma daga baya gaskiya ni a irin tarbiyya da karatun da na yi na addini, sai na ga irin waɗannan waƙoƙin babu wani saƙo da suke badawa, kawai sai na fita harkar su.
Haka ne. Kamar akwai lokacin ma da ake cewa kai ne kai wannan waƙar na Wasila na Turanci.
Eh, gaskiya ne, ni na yi ta.
Haka. To shin ita ma za ka iya ɗan tuna ko da baiti ɗaya ne haka?
Eh, gaskiya zan tuna baiti ɗaya da na yi na waƙar Wasila na Turanci, inda nake cewa "You disappointed me, Wasila, you betrayed my love forever. Could you remember before we love each other? You betrayed my love, Wasila, you disappointed me forever."
To masha Allah. A kasancewarka na ainihin malami, wanda dama daga nan ne aka samo kuma ita waƙar karanta ta kai, shin ka fuskanta wani ƙalubale a harkokin musamman wannan sana'a ta waƙa?
Eh, ƙalubaloli, an ka ce ƙalubale ɗaya kenan, saboda mutumin da Allah ya yafa masa wata riga da ake kallonsa a matsayin almajiri ko ustazu mai karantarwa a wannan ƙasa tamu ta Hausa Fulani, inda Allah ya ƙaddare mu, ba kowa ba ne zai ji ka ɗauki layin waƙa ya saurin fahimtar ka ma ya ma gane wata waƙa kake. Saboda mu a ƙasar nan, musamman a yankinmu, mutane ba sa bambance waƙoƙi na nizamiyya na ilimi da kuma waƙoƙi na sauran maroƙa da sauransu. Da zaran ka zama mawaƙi kana waƙa, ba waƙar ma ake kallo ba, kawai layin maroƙa ake saka. Ƙalubaloli da na fuskanta da dama daga ma gida, saboda ana ganin cewa da irin asalinka da irin background ɗin iyayenka, ya za a ce kana waƙa? So kawai abin da yake faruwa shine an yi ƙoƙarin fahimtar da su irin waƙar da ake so, kuma da yake cikin ikon Allah su ma sun ɗan san wani abu game da addinin su ma, sai suka fahimci me ake yi. Kuma a game da al'ummar da kake rayuwa a cikinsu, su ma akasarinsu yawanci kawai sai dai ka zama a irin soyayyan nan na raƙumin yara, na daga nesa ne ake sha'awanka. Komin ɗaukakan da ka samu, komin sunan da ka yi a harkar waƙa, yawanci wanda ya fi zama ubangidanka na kusa, da za ka matso kusa da shi akan ku haɗa zuri'a, to sai ka ga an ɗan samu tangarɗa, saboda kai ana kallon ka a matsayin wani outcast ne, wani mutum ne wanda yake ba mutumin arziki ba, ba mutumin kirki ba da sauransu.
Haka ne.
So amma Allah masani duk abin da za ka yi, shi yasa addini ya ce wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukum Allahu fihi. Kada ka aikata wani abu sai ka san hukuncin Allah a ciki. So mu abin da yake ya fi wani lokaci sauƙaƙa min zuciya in ga kawai to ai duk abin da muke yi ba mun ce mun fi kowa ilimi ko mun fi kowa sani ba, amma daidai gwargwado za mu iya kawo maka hukunci akan abu kaza, akan abu kaza, haramun ne ko halal ne ko makaruhi ne. So ba damuwan mu ba ne wani lokaci sosai cewa wai sai ka yadda dole cewa ba irin layin da kake kallon mu akan shi muke ba. Ya rage naka ko ka fahimce mu ko ka fahimce mu, kawai dai ƙadariya ta Ubangiji ta kawo mu wannan layin, kuma muna ƙoƙarin kiyaye haƙƙin Allah a cikin abin da muke yi, sai dai abin da ba za a rasa ba tunda mu 'yan adam ne. Kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Dukkan ku masu laifi ne, mafi khairin masu laifi masu tuba. Saboda na sha yawan gaya wa mutane, na ce kuna kallon mu a matsayin wasu irin mutane waɗanda ma kaman ba musulmai ba. Amma mu muna rayuwa a cikin ku, muna kallon irin abin da kuke da 'ya'yayenku wanda kare ma ba zai ci ba. Kuma kuna kallon mu wasu irin mutane daban. Mu in muka zauna muka gaya muku asalin mu da inda muka fito, kai sai ka raina naka.
Haka.
So wani lokaci kuma kai daga kanka, daga Rayuwarka da mu'amalarka da kai kake nuna waye kai. Ko da mawaƙi ne kai ko waye kai, in dai kana cikin cycle na system ɗin a entertainment industry, to rayuwarka da kake gudanarwa da yadda kake mu'amala da mutane shine za su gane cewa ai kai ba irin wa'incan mawaƙan ba ne. Wannan shine daidai gwargwadon irin ƙalubale da na fuskanta a cikin wannan harka. Kuma alhamdulillahi, ni yanzu a harkar waƙa, kusan in ce kawai ina da yin waƙa saboda wani lokaci idan kana yin aiki na rubutu ko na basira, to za ka ɗan rinƙa yi saboda ƙwaƙwalwanka ta rinƙa zama busy. Amma dai ni yanzu ba suna nake nema a waƙa ba, na riga na yi suna tuntuni, Allah ya ɗaukaka ni na wuce. Yanzu harkokin business ina nake yi da abin da ba za a rasa ba na rayuwa.
Haka ne.
Kuma a wannan masana'anta na yi ƙoƙari na yi kamfani na mai rajista. Ina da Yala Audio Visual, ina da Kadira Global Investment, registered company ne da CAC certificate na da komai. Ina gudanar da harkokin kwangila, ina harkokin wannan harka tamu, abin da ya shafi neman kwangiloli da sauransu, har fim ma da sauransu, duk muna ƙoƙarin yi saboda dai mu ƙara faɗaɗa sana'a da kuma ƙara dogaro da kai. Tunda yawanci mutane abin da ba su ganewa, duk abin da kake kai, ƙadamin da kake kai, Allah ya maka suna a cike, to wata rana wani zai zo, kai ma yayinka zai wuce. To a lokacin da ya zo ya same ka, in baka iya wani abu ba, ka san wata sana'a ba sai wannan, to za ka sha mamaki. Idan ka danna reverse ba mai iya tare ka.
Gaskiya ne. Duk da yake mun so batu na nasarori da ka fara lissafa yanzu, sai zuwa gaba za mu tambaye ka.
Insha
To amma kuma gashi ka fara zayyano mana. Amma kafin mu ci gaba da batun nasarori, akwai wani fim a yanzu haka da yake kan ganiya kuma ana nuna shi, wanda ake ce ma Gidan Badamasi. So al'umma da dama suna ta ainihin magana akan musamman role ɗin da ka fito. Ni kaina wani lokaci an sha tare da ana tambaya na cin wai da Allah dama wannan bawan Allah Babarbare ne? Na ce to a'a, ba za dai ku ji mutuwar wasu sarki a bakina ba. To yanzu gashi Allah ya sa mun yi tattaki inda muka ziyarce ka. Shin da gaske Malam Ibrahim Yala Babarbare ne ko a'a harkar fim ta?
Eh to, in aka ce Babarbare a fim ɗin, shi ni Babarbare ne. Kuma sannan idan aka gangaro a tarihi, a asali Babarbare ne ni. Sai dai kuma Hausa ta rinjaye ni, ta ƙwace ni. Tunda ko a abubuwan da documents ɗin mutum da rubutun da zai yi na waye kai waye kai, Hausa nake rubuta, ni Hausa Fulani ne. Saboda mun taso mun ga iyayenmu Fulatanci suke yi. Mahaifinmu Bafulatani ne, mahaifiyarmu Bafulatana ce. Amma kakannin iyayenmu su kuma Bare-bari ne, zuwa suka yi ƙasan Adamawa. So in ka bi asali roots ɗinmu, mu Bare-bari ne. So amma a wannan fim ko wannan season na Gidan Badamasi, kawai an bani role ne, aka ce zan iya yin acting ɗin Babarbare, na ce zan gwada. Kuma na jaraba kuma na yi.
Haka.
So ba wani abu ba ne sabo a acting. Kuma mu dama aktoci ne. Tunda muna cikin circle ɗin nan, na yi tun ina ana samun kyamara, ina yin waƙa, ina jin tsoron kyamara har na zo na saba. Na san meye kyamara, na san wane position zan iya tsayawa ko me zan iya faɗi in an samun kyamara. So ba wani sabon abu ba ne ni a waje na sa kyamara. Shi yasa ni acting ɗin ma bai bani wahala ba.
Haka ne. A wannan role ɗin, a wannan fim ɗin, wani role ne ka yi playing ɗin shi wanda ka ji daɗin shi ya kwanta maka a rai?
To ai ni duk inda ne, duk wani abun da na yi a wannan season ɗin na Gidan Badamasi ni ya burge ni. Saboda sai ma bayan an gama editing nasa ina kallo na gama irin abun da na yi. Saboda shi kanshi daraktan fim ɗin cewa yayi ba ma wai ni da nake ba sai na ga dama ma in appearing ma a video ba. Actor ma wanda yake star ya goge, ba kowa ba ne zaka canza mai character ya ɗau character da ka samu shi.
Haka.
Ya ce amma yayi mamaki ne character kuma na fito a gurgu kuma ina muryan Bare-bari wanda kowa ya ji sai yana ɗauka ni Babarbare ne.
Haka. To yanzu zaka ɗan gwada ma masu sauraron mu ko da ɗan kaɗan ne daga cikin irin muryar da kake yi a wani
To ita dai me take so a faɗa mata a cikin wannan harka ne? Ita Alan Gubro babu abin da ta sani. Mu babu irin wahala da ba mu gani ba ba. Tunda muna gabas ɗin nan ba abun da ba mu gani. Boko Haram ɗin nan kana zaune sai dai ka ji kawai wani abu na kunne ya faɗo maka a cikin plate na abinci. Damun haka in ka ji an tada.
To masha Allah.
Ɗazu ka fara bayyana mana batun nasarori da yadda ka yi buɗe kamfanoni na kwangila da makamancin irin wannan. To amma sai dai ka fara magana akan har da fim kuke, sai dai ban ji ka ba wa ainihin maganar ƙarfi ba. Shin ku kamfanin kuna fim ne ko a har da ma kontragi na wani, idan gwamnati tana buƙata ta ɗauki nauyin wani fim haka don a faɗakar da mutane, al'umma akan wani abu, kuna yi?
Shine na gaya maka, yanzu haka akwai profiles mu gaban gwamnatin jihohi da dama da na tarayya wanda muka tura mana neman kwangiloli, abin da ya shafi documentaries da films da sauransu. Muna yi a under company Yala Audio Visual Nigeria Limited. Kuma kamar yadda kake gani nan dai office ɗina ne. A cikin office ɗina nake, a mallaki na. Sannan kuma ba ma yanzu ba, ni fiye da shekara 20 a wannan masana'antar. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwadon inda yake rufe ma bawa asiri.
Haka ne.
Maganar muhalli ina wuce shi, ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba, ba ma uku ba. Alhamdulillah.
To, menene a tunaninka, musamman akan matasa na mawaka da kuma jarumai 'yan fim ɗin, musamman ma dai ɗaukacin al'umma, matasa masu tasowa yanzu na wannan masana'antar?
Na'am.
Menene tunaninka dangane da su?
To alhamdulillah, ka san shi zamani da rayuwa kullum abubuwa suna daɗa zuwa, wasu abubuwa suna daɗa canza. Abin da muke kallo a masana'antar nan kawai ɗan ƙarancin abin da muke da shi shine ƙarancin tallafawa juna. Kuma yawancin yaran da suka shigo harkan wasu suna da ƙarancin tarbiyya na girmama na gaba da su ko wani abu. Yaro yana ganin kawai shi wani tsiya ne in ya shigo masana'antar, gani ke wata irin masana'anta ne wacce ba wani babba, kawai zai zo ya yi abin da zai yi. Wannan shine kawai ɗan ƙalubalen da muke fuskanta a masana'antar nan. Amma dai babban matsalar shine yaran tun kafin ma su shigo ana gaya musu ga yadda za su yi sun shigo, saboda yawanci da gurɓatattun ciki suke haɗuwa, ba na garin ciki ba. Ga yadda za ku yi su, shi yasa yawancin za su shigo ga ba su da kunya, ba su girmama mutane. Yanzu mu akwai wanda da yawa wanda suke harkar nan yanzu mu kakanninsu ne a harkar. Amma wani zai ganka ya wuce kama ba zai baka isa ya gaishe ka ba. Kuma ba wai wani don wani to alaji menene dai a ciki ake nema, ba ɗaukaka ba ce? To shi ya san tun bai iya rarrafe ba ma mu mun samu ɗaukakan har ya taso. Tun da yawancin su mun haife su ma yanzu yanda suke harkar.
Wani jawo hankali za ka yi musamman a gare su?
Ni jawo hankalin da nake so in shine duk abin da kake so ka yi a rayuwa ka samu albarka, to ka girmama na gaba da kai, ka zama mai girmamawa, ka zama mai jin kunyar fito na fito da Allah. Yawancin abin da ke kashe al'umma, yake sa mutane su shiga cikin bala'in rayuwa, shine fito na fito da Allah. Kai bawa ne, Allah ya halicce ka, ka sani cewa ya baka ji, ya baka gani, ya baka komai saboda ka bauta mishi. Amma ƙiri-ƙiri za ka rinƙa yin abu kana kaman kana faɗa da Allah direct. Wannan shine babban abin da nake jawo hankalin ba ma wai 'yan fim kaɗai ba, mutane. Amma da yake fim ɗin nan da kuma masana'antar nan ta entertainment a muna cikinta, kusan mun zama elders a ciki, to kullum jawo hankali tunda ita entertainment tana part of rayuwar mutane ne. Ba za ka iya hana ta ba tunda tun farkon duniya ana entertainment, ana kuma yin acting. So abin da kawai ya kamata a yi shine idan halal ne ko a musulunci ka shiga cikin ɓanna don ka gyara ta. Halal ne, ya halasta. Akwai hadisi sahihi ingantacce akan wannan.
Gaskiya ne.
So in dai kuma ka shiga da kyakkyawan niyyar cewa kana son ka kawo gyara ne na wani abu ko yaya ne, to Allah zai taimake ka a ciki. In kuma kawai daga nesa kana hangen ai wata masana'anta ne za ka shigo ka zo kai baɗala ka kai abin da ga dama, to sai Allah ya baka da baɗalar da shedan ɗin kuma a baka nasara akan baɗala. Amma a the end sai ka zauna kana kuka, za ka waiga ne ka ga to me ma ka tsinana, me ka amfana?
Haka ne.
Kuma lokaci ya ƙure.
Ba zan manta ba, wata rana akwai wani mutumi, kamar yadda yake jin sunanka da kuma wannan waƙa ta yau Najeriya Riƙo Sai Mai Gaskiya. Ya yi tattake same ni a ofis yake tambaya na, shin da Allah ya za a iya ga Malam Ibrahim Yala wanda ya waƙan nan dai na yau Najeriya Riƙo Sai Mai Gaskiya? Sai yake cewa ya ji an ce kamar an kashe shi a lokacin raɗiyar ina ta abun nan. So ga wata waƙa da ka yi kuma kake cewa baka mutu ba. Ni Yala ban mutu ba. Yanzu wani irin bayani za ka yi musamman ma ɗimbin masoyanka na duniya ma baki ɗaya su tabbatar da cewa kana nan har yanzu kuma ana fafatawa da kai a wannan fage?
To ai Malam Ibrahim, ni bana tunanin yanzu har yanzu akwai mutanen da suke ganin ban mutu ba. Har yanzu ina tunanin Ina tunanin dai mutane sun yarda cewa ina nan raye, amma dai ba za a rasa ba tunda duniya tana da girma, tana da faɗi.
Haka ne.
Amma dai ban mutu ba, ina nan. Ni sunana Ibrahim Yala Hayin Banki, mai bakan damiyar waƙar Muhammadu Buhari, yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya. Ko lokacin da ne waƙar ta yi shura a shekarar 2003 zuwa bayan an gama zaɓen 2003, a lokacin ne kwatsam aka sako, ba a ma yi zaɓe ba, ana tsaka da kamfen. Don ba zan manta ba, ina Daura, a mun dawo daga wata jiha ne, mun zo a ɗan a'a mun gama za mu yi last campaign ɗinmu na Katsina. An je Daura ana huta, sai Yariman Bakura lokacin yana gwamna ya kira Buhari ya ce, "Ranka ya ga labarin da ake ta yaɗawa cewa mawaƙin kaɗan na mai waƙan yau Najeriya ya mutu." Ya ce, "Wani mawaƙin na? In dai Ibrahim ne, gashi nan a gabana." So kaga wannan wani abu ne, dama ita ɗaukaka tana zuwa da irin wannan. In dai ka samu ɗaukaka, sai ka ji mutane haka kawai za su zauna su shirya magana su yaɗa ta, ko kawai hasashe ne, ana ganin kai ai wannan abin da ka furta ai ya ci a ce ma kai za a iya kashe ka kawai, sai kuma a ce ai ma kashe ka.
Gaskiya ne.
So haka ne abubuwa suke faruwa.
Haka ne. To kafin mu karkare wannan hiran, akwai wani sako da muka taɓa samu musamman ta shi wannan Zumar Arewa TV, inda wani turo mana ke cewa shin wai da gaske Malam Ibrahim ya lana dangantaka da Yarabawa? Saboda ya ji wata waƙarsa ta waƙan Buharin ce, amma kuma an saka Yarabanci a ciki, yadda ka san bai Yaraban.
Na'am. To ni kamar yadda na faɗi a baya cewa ni na taso na ga iyayena a matsayin Fulani. Ma ɓangaren iyayena maza, wato ubana, asalin shi shi kuma Babarbare ne. Dan ko yanzu ma ƙanin mahaifina, in ka je garinmu, shine sarkinmu. Shi duk a documents ɗin shi Kanuri yake sawa, amma ko zo in kashe ka da Kanuri bai ji. Fulatanci yake yi.
To za mu so ka rufe mana da ita wannan waƙar da kake sa Yarbanci, amma kafin nan, wani albishir kake ma ɗaukacin al'umma masoyanka na duniya baki ɗaya?
To babban albishir dai shine muna da tsayayyen kamfani yanzu wanda yake mai rijistan gwamnatin tarayya na Corporate Affairs Commission, kuma ofishinmu yana nan a Mogadishu Layout, a Abdulkadir Plaza ko Abdulkadir TA Abdulkadir Complex da ke nan Mogadishu Layout. Kuma sannan za mu fara kawo muku shirye-shirye da abubuwanmu da muke shirya a ƙarƙashin wannan kamfani a ƙarƙashin tibinmu da ke YouTube, wato Yalawa TV, insha Allahu Rabbi, ba da daɗewa ba. Wannan shine albishir da muke wa masoya da sauran masu sauraron mu da kallon mu a cikin wannan tasha ta
Zumar Arewa TV.
Arewa TV, insha Allahu Rabbi.
To insha Allah za mu so ka rufe mana dai da wata waƙa, musamman ko da wannan ta Yarabancin ce.
To ai ta ba waƙar Yarbanci ne ba sai ba kawai, wato wani abu ne na yi wanda yake a duniyar mawaƙa ana samun kowa da irin salon da yake yi. A ita jam'iyyar APC kusan a bayyane yake cewa wayanda suka fi ba da ƙarfi ko financially suka yi financing jam'iyyar nan, kusan Yarbawa sun fi ƙarfi a ciki, musamman Bola Tinubu da sauran gwamnonin da suke ACN a lokacin suka narke suka dawo APC. To kuma lokacin da aka ci zaɓe, a layin da ake musu godiya, su ba Hausawa ba ne. So kuma idan za ka yi mutum godiya, in kaɗan yi da yaren shi, kamar zai fi saurara, ko da iya nan ne kawai ya san cewa eh, kana son kai mai wani abu ne ya fahimta. To ni kuma abin da na iya shine in ina sauraron abu ko da wani yare ne, in dai zan iya picking ɗin shi in yi, to in Allah da zaka ji kamar yare na ne. Sannan in ban san me ake cewa ba, zan tambayi mai yaren menene ake cewa. Ita wannan waƙar da na yi a cikin wannan, a Yarbancin da na yi a cikin wannan waƙar, waƙa ce da na kai kusan shekara 20 tun ina ɗan yaro yaro na nake sauraron ta har na haddace ta, na iya ina yin ta. Sai na tambayi wani abokina, sai yake ce min ai malami wasu wani malami ne mai irin wannan waƙoƙin kamar na yabo ne kuma sauransu. Wanda na gane abin da ya gaya min shine kawai sai na yi amfani da wannan daman na yi lokacin da nake cewa Asiwaju Bola Tinubu, shugaban Yarabawa gaba ɗaya. Sai ya amshi zan cewa, "O she gbongbon omoroba Wato mun gode sosai dangin Yarbawa ko 'ya'yan Yarbawa. Yace Ọlọ́run má bà mí nínú jẹ́, Ọlọ́run má bà mí nínú jẹ́, má má jẹ́ ń bá musiba pàdé, Ọlọ́run má bà mí nínú jẹ́. Wato addu'a ce ake yi. Allah muna roƙonka ka kau da musiba, kar ka bar musiba ta shafe mu.
Haka ne.
To shine kaga mafi
To yanzu Malam Ibrahim, ɗauko wata a rufe mana da filin.
Eh to, ai ni waƙar zan rufe maka da ita yanzu sai dai in rufe maka da Allah rifikan bina fa qulubuna mamlu'atun bi laziz rahika ya laziz rahi anwar wajhika ratul arwahi wa jamalu zatika salwatul atrahi. Wannan waƙa sunanta Rahiqul Hadrataini ta Shehu Malam Nasir Kabara radiyallahu ta'ala anhu. Shi ya rubuta wannan waƙar ta yaban Annabi ne. Waƙa ce da ke cike da cikakkiyar balaga wacce ko a ƙasar Larabawa yanzu in ka je museum na Misira za ka tarar da ruwan gwal suka rubuta ta suka aje ta.
Gaskiya ne.
Saboda Malam an yadda yana cikin malaman lugga na Afirka.
Haka. To masha
Shi ne na yi ta, ni ma na maimaita ta, na rera ta, har tana cikin wani album ɗina ma.
To masha Allah.
To ka san ko Annabi shine gaban kowa, shi yasa na rufe da yaban Annabi.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, insha Allah.
To alhamdulillah.
To muna godiya sosai, tare da fatan idan muka zagayo muka ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe mana.
Koyaushe Zumar Arewa.
Insha Allah.
Insha Allah rabbi.
To madalla.
Na gode.